Gudu ko zan huta da wannan azabar. To idan na gudu, ina zan je? Kai, da wannan rayuwar ai gwara mutuwa ta ɗauke ni. Allah kana sane da ni. Allah ka kawo min ƙarshen wannan wahala. Allah kai ne gatana. Allah ka kawo min ɗauki. Allah kullum cikin tsammanin agajinka nake.
Ki haƙuri, ki juriya, komai zai wuce. Rashin mahaifiya rashi ne na rayuwa. Auren ƙaddara, auren ƙaddara, auren ƙaddara, auren ƙaddara. Auren ƙaddara.
Baiwar Allah, wani irin wari kike haka?
Ta yaya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba, kuma za ka yi tunanin ƙamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai samu ba.
Hakan yana nufin kin ɗauki tsawon lokaci ba tare da wanka ba.
Eh haka ne, kamar yadda na gaya maka.
Kuma kina tafiya haka babu takalmi. Ba kya tsoron saurayin ki ya ganki ba takalmi ne?
Cap. To ai ni ba ni ma da saurayi. Bari ma dai kawai in karkare maka. Ai ni mazan garin nan ma guduna suke yi.
Shi ne
Ya zama dole su dinga gurin ki ai. Da Allah ki dinga tsafta. Ba ma wannan ba. Da Allah ina neman gidan Malam Labaran ne.
Ka miƙe wannan hanyar sanɓal, za ka ga yara suna karatu a zauren gidan, nan ne gidan Malam Labaran.
Ok, to shikenan. A gode ko? Ga wannan, ki je ki siya kaya, ki sai turare, ki dinga yin tsafta. Kin ga kya samu saurayi ko ba haka ba? An samu na. Sake an samu na. Kin makanki.
Aye mama, aye mama, mama ye, aye mama labo labo, mama ye, da aure yana raka aure, mama ye, da ta bi ni mun tafi tare, mama ye.
Munafuka, ba zan je da ita ba, tana nan a ƙauyen nan za ta.
Ah, na mama. Na mama, na mama. Ke kaɗai kika zauna kina ta annashuwanki.
Wallahi.
Le, Allah ya miki albarka ƴata.
Amin.
Amma na mama baki wanka ba.
Ah, ai ko wancan jikar mayin tun ɗazu har yanzu bata dawo ba.
Allah ya sa dai ba zaman ta je ta yi ba. Kin san a duniya ba ta jin tsoron ki.
Ta, lallai ma inna, wallahi da sai na lahira ya fi ta jin daɗi.
Ƙwarai kuwa, na san da haka.
Yauwa inna, na ce ni kan ban tambaye ki ba. Ya kuka yi da kuka? Inna?
Na mama. Ai maganar nata ne bai min daɗi ba, shi yasa ban faɗa miki.
To, inna, kar ki ɓaci asirin ne zai tono.
Bokanya, bukatuna gaba ɗaya sun biya. Abu ɗaya ne rage wanda nake nema daga wurinki. Ina so ‘yata ‘yan mama ta samu goshi, ta zamanto kuma wanda ya samu sa'a a cikin ‘yan matan ƙauyen nan. Ta fi su goshi. Ta samu mai kuɗi ta aura wanda za mu huta a ƙarƙashinta.
Wannan maganar ba ta, ban riga na gani ba kuma ban ji ba.
Yanzu kina nufin kenan ‘yata ba za ta auri mai kuɗi ba?
Abin da na ji shi nake sanar miki, ba yau kike da ni ba, kuma ba na so ki ringa min gaddama. Canji zai zo muku a rayuwa, amma ni ba a sanar min yau ne ko gobe ko jibi ba. Ki kasance mai haƙuri. Wannan sirri ne da yake a ɓoye na kasa ganinsa, ba tusa kaina nake domin in gansa ba, dan ni ma bayina ba ne. Mu sanar min ake yi, sannan in sanar miki.
Yarinya ta mai kuɗi za ta aura. Na faɗa miki kiji, ko kiki ko ki so.
Ku dakata, ku bar ta ta yi abin da yake gabanta.
‘Yata mai kuɗi za ta aura. Eh, na riga na gaya miki.
Amma kar ki manta, ni ce komai na.
To, lallai ma wannan bokan yau ni za ta ce ba zan yi aure binni ba.
Ke dan Allah ki manta da 'yar banza. Sai ki ce ta halicce ki, ita ce Allah. A'a.
Ni wallahi ma har raina ya ɓaci.
Kan ranki ya ɓaci. Ni a jikina na ji miji ya taho daga birni zai zo aure ki tafi da ke can.
Wallahi ina ɗaukar ki zan yi tafi tare.
Ke? Za mu tafi can abin mu je mu zaman mu in gari ya waye sai ki kawo ni bakin titi in zo ta ƙirga mun. Allah.
Bismillah, ga guri zauna.
Ina wuni, malam?
Alhamdulillah, Malam Aliyu. An yi so lafiya?
Malam, ya aka kasan sunana?
Aliyu kenan. Ba iya sunanka ba. Dukkan wasu al'amuranka na san su. Shekaranka 5 da aure. Ba ku taɓa samun haihuwa ba tare da matarka.
Eh, malam, haka ne. Dan Allah muna neman taimako. Dan Allah ka taimaka mana, muna buƙatar haihuwa.
Malam Aliyu kenan. A rayuwarka za ka hayayyafa, za ka haihu. Amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba.
Ban fahimce ka ba, malam. Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahayyafa ba haihuwa ɗaya ba, kuma ba tare da matata ba.
Wacce za ta haifa maka yara, ita ma matarka ce.
Dakata malam, ya zai na zo gurinka neman taimako amma ka dinga gaya min labarin ƙarya? Babu wanda ya isa ya sa ni matata hannun kishiya. Zan zauna da matata ko da ba ta haihu ba.
Dakata! Wacce za ta haifa maka yara? Ka taɓa haɗuwa da ita sau ɗaya. A haɗuwarku na biyu, za ta kasance a ƙarƙashin ikonka.
Wace ce kenan?
Ita ce mahaifiyar 'ya'yanka, wato matan da za ta haifa maka 'ya'ya.
Auren ƙaddara.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Auren ƙaddara.
Sani ko Allah. Wani tsafta, kici kuma? Kinga, ina ne asibiti mai kusa a nan gurin mu je in kai ki.
Kai kai kai, bokitin ina ta ya fashe. Inna lillahi. Yau na shiga uku wallahi, yau ni kan na san kashe ni kawai za a yi.
Aka fashe ruwa take bi da hankalin ki haka?
Wallahi ba za ka gane ba ne. Yau na san wallahi kashe ni kawai za a yi.
Ina zuwa. Ga wannan. Ki je ki sayi robobi sai ki kai mata.
A'a, to shi ma wannan wani ƙarin matsalar ne.
Yanzu me kike so a yi?
Don Allah ka yi min rai, na san halin innata. Don Allah ka taimaka mu. Ka bi ni mu je gida ka bata wannan kuɗin, idan har ka bata haƙuri za ta haƙura.
Gaskiya ni na yarda mun zuwa wannan ƙauye. Sai ki tashi ki bi ni mu je.
To ai a ƙafa za mu je.
An gaya miki bani da hankali ne da zan bar mota na a nan gurin yake cikin garin nan? In za ki so mu je, ki so mu je.
Auren ƙaddara. Auren ƙaddara.
Dakata, dakata. A baki shiga uku ba, yanzu ne ma za ki shiga uku.
Kinga, kinga. Ki sauri ki shiga mota, kina ɓata min lokaci.
Kai, gidan uwarka zaka je da ita? Kaga mun dan iskan yaro?
Ban gane ba.
Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam duk nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai ɗiyata.
Babu, wallahi ba haka abu yake ba.
Ni da gaba. Haka iskarinya a gabana.
Dala ku dan dakata. Ni ban fahimci wannan abin da kuke ba. Me kuke nufi?
Kai, kakkare na mana hankali. Kar ka ɗauke mu abin ba mu san abin da muke yi ba. Ka ji ko?
To amma kun gani ne tare da ita ake muna aikata wani abin da bai dace ba?
Da za ka sa ta a cikin motar ka, gidan ubanka za ka kai ta?
Gidansu zan kai ta mana.
Gidansu za ka kai ta? Amma kai mugun ɗarai na hankali. Ka kalle na tsuba tsuba ne gani ka ganni ka ce wai gidansu za ka kai ta. Ga mota ga baki ɗaya baki a gilashi. Amma ka raina mun wayo.
Kar ku raina mun wayo mana. Me yasa kuke so ku ci mutunci? Ko an ce muku ban san na ba ne?
Kai, dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.
I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever in any conditions or difficulties. You are the most beautiful lady.
You are the most handsome guy on the earth.
Ina son ki matata.
Ina ƙaunar ka mijina.
Ni da sun yi fashin ke tai ko dan sun zama iyaye.
Karen mahaukata ne cijiyan da zan yi aure da sati 2 in yi ciki? Allah ya kyauta.
Auren Ƙaddara.
Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cutar min da yarinya.
Wallahi ba haka abu yake ba.
Wa irin wani kiya ga?
Ta yaya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba, kuma za ka yi tunanin ƙamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai samu ba.
Hakan yana nufin kin ɗauki tsawon lokaci ba tare da wanka ba.
Kamar yadda na gaya maka.
Ki sauri ki shiga mota, kina ɓata min lokaci.
Kai, gidan uwarka zaka je da ita?
Ban gane ba.
Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam duk nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai ɗiyata.
Kar ku raina min wayo mana. Me yasa kuke so ku ci mutunci? Ko an ce muku ban san na ba ne?
Kai, dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso.
Ku faɗa ko nawa kuke so zan baku. Wallahi ko 100,000 zan baku. In dai za ku bani na wuce.
Idan uwarka mu kake gaya mu zugun nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canja da lokaci mai gida yake zuba yi.
Na rantsi da sarkin da ke busa numfashi, idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan.
Auren Ƙaddara.
Ina sahura ta take?
Baba, in na sahura fa kace.
Karti mai tafa.
Ba kai ka mata aure a birni ba, ka manta?
Abin da ke gani a mafarki ashe da gaske ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da kaina?
Lallai.
Kai baka ce fa da hannu na ɗauka kaltume na ba yaran nan.
Akwai sauran wani abu a ƙasa.
Ke munafuka, me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba, ba haka nace miki ba?
Inna, yunwa yake.
Kamar min baki, yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa? Ni kike so a zage ni a cikin garin nan? Eh? Ni tsakanina da ke Allah, Allah zai mun sakayya tsakanina da ke muguwa zalimar yarinya.
Auren Ƙaddara.
Allah da mala'iku ku zama shaida. Na yi wa matata hannun alƙawari ba zan taɓa yi mata kishiya ba, kuma ko bayan ba ta raye ba zan sake yin wani auren ba.
Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure, duk inda nake ina nan ina jiran ka.
Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son in ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Ina da kyau. Digiri na uku. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba.
Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne.
Me likita ya ce maka?
Ki mun alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba.
Eh, na maka.
Likita cewa ya yi.
Za ka haihu.
Amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba.
Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba, kuma ba tare da matata ba.
Abin da mamaki.
Wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce.
Ba zai yiwu ba. Bokanya, ya kamata ki dakatar da komai.
Wannan maganar ba ta.
Ita ma kanta koranta zan yi.
Haba Hanan, please stop this nonsense.
Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka.
Wannan shi ake kira
Auren Ƙaddara.
Hanan, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba.
In ni matan aure ne, and so fucking what? Ko kana so ka maida ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwala? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kuma wace ce? Wannan almajirar daga ina?
Ke na bige ce da mota wata 3 da suka wuce.
Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina ma wayo, ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki. Kuma ni ne nan zan yi maganin ki.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.